من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunnati wa Ikhmadul Biɗa na Shehu Malami rahimahullahu Uthman ibn Fodi. A har yanzu muna cikin muƙaddima. A yau za mu tashi akan wato a cikin muƙaddima ɗin a shafi na 6. In muka koma shafi na 5 domin mu ɗauki bayanin daidai yadda yake, a fakara ta ƙarshe ya ce, wa ƙala Muhammad ibn Abdullahi ibn Shazan, sami'tu ibn Zadana, sami'tu ibn Zazana yaqul. Abdullahi ɗan Shazan ya ce, naji Ibn Zazan yana cewa, ra'aitu aqwaman minan nasi kanat lahum uyubun fasakatu an uyubin nasi fasatara Allahu uyubahum. Yace naga mutane daga cikin al'umma, naga al'umma cikin mutane suna da aibi da yawa, amma sai suka yi shiru akan aibin mutane, babu ruwansu da abin da ya shafi wani, abin da wani ya aikata babu ruwansu, ba sa magana a kai. Duk yawan aibinsu ɗin nan sai Allah ya ɓoye shi. Wannan yana nuna maka in dai ka nuna baka damuwa da matsalar wani, to matsalar ka kuma Allah sai ya ɓoye maka ita. Amma duk sanda matsalar ka ita ce ka dubi mutane ka aibata su, to aibinka ne Allah ta'ala zai bayyana. Fazalat tilkal uyubu, aibin nasu gaba ɗaya sai ya kau a idon mutane. Wa ra'aitu aqwaman, haka nan naga waɗansu wato mutane, lam takun lahum uyubun, ba su da aibi samsam, ishtaghalu bi uyubin nasi, sai suka shagala da aibin mutane, fakanat lahum uyubun, ba su da aibi fa, ba su da wata matsala. Su mutane ne masu sallah, masu azumi, masu zakka, kyautatawa mutane, kyautatawa wato kyawawan ɗabi'u, wane ne wane ne, babu ruwansu. Amma matsalar su guda ɗaya, matsalar ita ce baka isa ka wuce ba sai sun yi magana a kanka, baka isa ka yi magana ba sai sun nemi gyara a cikin maganarka.
Sai sun nuna maka cewa aibi ne ka aikata, ko abin da kake aikata wannan aibi ne. Sai Allah ya sanya aibinsu a idon mutane, mutane sai suka riƙa ganin su da aibi. Ba su da aibi, amma dalilin aibata mutane sai Allah ya sanya musu aibi ya bi su. Intaha. Sai malam ya ce wa idza alimta, to idan ka sani, anna ta'arruda li hatki astarin nasi, lallai kutsawa wurin wato kai ka yage labulen mutane, ka yage su ka ga menene yake ciki, wal ishtighala bi uyubihim, sannan kuma shagaltuwa da aibinsu, khatarun kabirun wa dhanbun azimun, ka sani cewa haɗari ne mai girma, sannan kuma zunubi ne wanda yake da girma. Fa'alam, to ka sani, in dai ka san wancan abin ga yadda yake, to ka sani anna musawwighal inkari alaihim shay'un asirun, lalle kuwa abin da zai kai ka zuwa ga kayi inkarin haka to abu ne mai wahala. Abin da zai kai ka kayi inkarin wannan abin, ka gane cewa wannan abu ba daidai ba ne, ba yi da kyau, to shay'un asirun, abu ne wanda yake da wahala, domin shaidan ba zai barka ba, ba zai barka ba. Zunubi ne mai girma, sannan kuma wato aiki ne wadda yake da matsala sosai. To kaga kenan shaidan kuma ka shiga kenan da shi. Bal muta'azzirun, kai ya ce ma wato abu ne wadda za a yi wa mutum uzuri, abu ne wadda za a yi wa mutum uzuri, kar ka damu da shi. Idh qala Sheikh Izzuddin bin Abdussalam, a inda wato a Sheikh Izzu bin Abdussalam, ɗaya daga cikin manya-manyan fuqaha'u a cikin magabata, ya ce al'inkaru, ka yi inkari, ka ƙi abin da wani yake aikatawa na laifi, ko kai zuciyarka ta tana maka aikata laifi ka ƙi shi, muta'alliqun bima ajma'a ala ijabihi aw tahrimihi, ya rataya ne zuwa ga abin da ya zama wajibi ko haramun. Kaga wani baya aikata wajibi, baya sallah, baya sallah, to a nan dole ka yi inkari, abin da yake aikata wannan ba daidai ba ne, ka gaya masa. Idan ka ga ba zai ko bai bari ba, sai ka nemi wadda za ka gaya wa ya gaya masa, domin ya san cewa an sani. Ina fata na fahimta, ya san cewa an sani. Cikin watan Ramadana sai ka ga mutum yana shan ruwa, dole ka bincika, kar ka haura masa ka ce za ka yi magana a kan shan ruwa da yake idan baka sani ba. Watakila ba yi da lafiya ne, watakila ba yi da lafiya ne. Sai ka tambaye shi, wane eh, shin ko dai baka da lafiya ne? To kaga in ya gaya ma ba yi da lafiya, shikenan ka huta, ka huta. Amma haka kawai ka haura masa ka ce da shi a'a wane kaza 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 ne, ka je kai kana ta faɗin wasu abubuwa, to kai wani abin da ka ɓoye sai Allah ya bayyana shi, kai baka sani ba. Ko kuwa a'a, ka ga mutum yana wucewa tare da mata yana riƙe da hannunta, to baka sani ba, watakila ya yi aure jiya, baka sani ba, rabuwarka da kai da shi baka sani ba, ko watakila ya je Kamaru ya yi aure baka sani ba. Kaga dole ne ka yi mai ka masa uzuri. Miqdad bin al-Aswad, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya tura shi domin ya je Sham ya zanto shine gwamna. Da ya je gwamna sai ya yi makwabtaka da wani ɗan rikici wadda sai ya so ya haɗa kai da shi, sai ya ƙi, sai ya ƙi, ya nuna cewa shi dai Abin da aka umurce shi da aikatawa shi zai aikata. To ya zauna ya jima, sai ya haɗu da wata bazawara, sai ya ɗaura mata aure. Shi wannan mutum mai rikici ya zauna tare da waɗansu suna magana akan yaya za su yi su fito wa lamarin. A lokacin kuma kowane ɗaki babu ƙofa, labule ne kawai. Sai iska ya hure labule, sai suka ga Miqdad bin al-Aswad yana tarawa da wata. Sai suka ce shi kenan, magana ta ƙare, mu tashi kawai tun daga yanzu mu yi Madina. Tun cikin daren suka kama hanya suka tafi Madina. Suka je suka sami Sayyidina Umar radiyallahu anhu, suka gaya masa. Sayyidina Umar hankalinsa ya tashi, sai ya aika a je a zo da Miqdad bin al-Aswad. Ana zuwa ya rubuta takarda, ya ce mai takardan nan in ya zo, kana karanta takardan tashi kawai, duk abin da kake ka biyo shi ku zo tare. Ana zuwa ya ce to wani ƙara aka kawo. Ya ce me yake faruwa ya amiral mu'minin? Ya ce eh, ka sani ai. Ya ce a ga shi ga. Ya ce dakata, kai me ka gani? Ya ce na gan su turmi da taɓarya. Ya ce koma gefe. Kaifa? Ya ce na gan su turmi da taɓarya. Ya ce koma gefe. Kaifa? Ya ce na gan su turmi da taɓarya. Koma gefe. Na hudun aka ce ka ji tsoron Allah, idan ka yi ƙarya aka tabbatar ma wani haddi akan ƙarya a bisa shaidarka, ka sani za ka je ka tadda Allah. Ya ce tsakani da Allah, ni dai na gansu suna zaune, ni dai na gansu suna zaune, ban sani ba ko ya shige ta ko bai shige ta ba. Sayyidina Umar ya yi kabbara ya ce Allahu Akbar. Ya ce kai kuma Miqdad me yake faruwa? Ya ce na je ne na samu wata bazawara na ɗaura mata aure, su ba su sani ba, su ba su sani ba. Shine ta zo ta yi kwanan aure sai suka ganni, shine suka taso suka zo. Su ɗin da suka kawo maganan, maimakon shi a yanke masa haddi aka musu bulala 80-80 saboda abin da suka zo suka yi na masa ƙazafi. To kaga ya kamata a ce da sun tambaye shi, in gari ya waye sai a ce masa ya me yake faruwa ne, ya Miqdad, ya aka yi haka, ya muka ganka da abin nan, kaza kaza kaza, me ya faru? Sannan baya dacewa a ce wai duk abin da mutum yake yi ka bibiye shi sai ka gane abin da yake ciki. Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. Ka bi shi kawai sai ka kwalkwale ka fahimci me yake ciki, ba daidai ba ne. Dukkan wadda ya damu da sai ya fahimci laifin wani, to ko da a tsakiyar gidansa shi kaɗai babu kowa sai Allah ta'ala da ya halicce shi ya aikata wani abu, sai Allah ya bayyana wa duniya sun faɗa. Wannan shi ne. Saboda haka sai ke cewa au tahrimihi, ko haramcinsa, abu ne wanda yake haramun sai kaga mutum yana aikata, to sai ka yi inkarinsa, ka ce masa hakan bai dace ba. Faman taraka makhtulifa fi wujubihi aw fa'ala makhtulifa fi tahrimihi fa in qallada ba'd al-ulama'i fi dhalika fala inkara alayhi. Yace dukkan wanda ya bar abinda aka yi saɓani akan wajibcinsa, duk wanda ya bar abinda aka yi saɓani akan wajibcinsa, to bai kamata a ce kai ka ce masa, wato ka gaya masa kaza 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 kaza. Kamar wani masallaci haka a Pakistan, an rubuta a bakin masallacin a rubuce, la yadkhulu hadha almasjid illa man ittaba'a madhhabil hanafi. Babu wadda zai shiga masallacin nan sai wadda yake bin mazhaban Hanafiya. In ka shiga kayi wani abu, in kana sallah kai wani abin da wato mazhaban Hanafiya su ba haka suke yi ba, to in baka yi hankali ba za a ɗaga ka a yi jifa da kai a waje. To kaga ba hakan bai dace ba. Waɗannan maluma Malikun, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, idan ka duba yawancinsu sun ɗauki ilmummuka ne, wane ya ɗauka a wurin wane, wane ya ɗauka a wurin wane. Bar wannan tukuna. Hadisi guda wadda za su yi saɓani a kai shine kowa zai kawo fahimtarsa, kowa fahimtarsa zai kawo.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito sai ya hangi Abu Huraira radiyallahu anhu. Kafin ya iso wurin shi sai ya ga Abu Huraira baya nan, ya neme shi ya rasa, sai ya tafi. Bayan manzon Allah ya koma sai ga Abu Huraira ya zo, ya ce ya Aba Huraira, ɗazu na ganka amma yanzu kuma sai na ga ban ganka ba, da na zo sai ban ganka ba, afuwan, ina isowa wurin sai ban ganka ba. Ya ce ya Rasulallah, wallahi janaba ce take tare da ni, na kwanta sai na yi mafarki jikina na da najasa, da na hange ka sai na ga bai dace ba in zo mu haɗu da kai alhali akwai janaba a jikina, shine sai na ɓuya. Ya ce to yanzu me ka aikata? Ya ce wallahi na nemi ruwa ban samu ba, sai na tafi fatamarraghtu kama ya tamarragu dabba, sai na je na yi birgima kamar yadda dabba take birgima a ƙasa. Ina gani na yi hakan kamar janabar ta fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakfika an tadriba biyadika hakaza, ya ishe ka ka buga hannunka a kan ƙasa kamar haka. Sai manzon Allah ya nuna masa. Malamai sai suka yi sharhi akan alyadu. An fahimce ni ko? Wasu suka ce idan ka zo za ka yi, wato yakfika an tadriba biyadika alal ardi hakaza, ka buga hannunka akan ƙasa haka nan. Sai suka ce idan ka buga a ƙasa haka nan, tunda alyadu, sunan alyadu a nan ne kawai, wannan shine yadu. Hujjarsu a nan ita ce as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Ai in aka zo yankewa ba a nan ake yankewa ba, a nan ake yankewa. Sai suka ce to alyaddu a nan ne, don haka idan mutum ya buga hannunsa ƙasa, in ya zo zai shafe ne haka, zai mutsuka hannun ne haka, shikenan ya gama. Sai ya sake bugawa sai ya shafe fiskansa. Wasu ko suka ce ba haka ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakfika an tadriba biyadika alal ardi hakaza, in ya buga ya shafe hannayensa, wannan bugun ya isa sai ya shafe fiska. Wasu ko suka ce a ba haka ba, in ya buga in ya shafe hannunsa dole sai ya shafe singallin hannu shi ma. Abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ghaslul yadaini ala alku'aini ila alku'aini, ko a wanke hannaye zuwa ku'in hannu. To ai a nan an ɗauke shi hannu, duk da yake ba zira'i ba ne, an ɗauke shi hannu. Don haka sai a shafe, za a ɗauka a shafe daga nan, in an kai nan a mayar baya a shafe, a sake shafewa, a shafe dukkan wadda ka yi ilal mirfaqaini. Idan ka yi wannan, wato in kai ka bi karantar wancan, ka yi wannan, fahimtarsa kenan. An fahimce ni ko? Idan har kai ba wai mai bincike ne ba, ba za ka iya bincike ba, kaddara ba ka da ido a cikin harka ta ilimi, to ɗauki wani abin da ya fi maka sauƙi sai ka tafi da shi. An fahimce ni uwa? Ba zai yiwu a ce wai na ga wani ya buga hannunsa haka, na yi haka, ko ɗaya wannan ya yi haka ya haka, duka ɗaya ne, sai in ce masa a wannan kuskure ne. Wannan shi ne malam yake faɗa. An fahimci bayani? To sai yake cewa fa in qallada ba'd al-ulama'i fi dhalika fala inkara alaihi. Idan wato yayi koyi da wasu sashi daga cikin maluma, shi yasa malami ana buƙata in za ka yi abu to ka kyautata. In za ka yi ka kyautata. In ka ce ƙarya ba kyau to kar ka yi ƙarya. In ka ce sata ba kyau to kar ka yi sata. In ka ce dukan mata ba kyau kar ka yi duka. Domin wani babu ruwan shi da zuwa karatu, bai da wannan lokacin, kai ne hujjarsa, kai ne hujjarsa a matsayinka na malami. Da an yi magana sai ce ga malam wane ya yi kaza, shi kenan magana ta ƙare. Kai kuma in ka yadda kai malam ɗin ne ya yi koyi da kai, to fa in ya yi kuskure yana wuyanka, domin shi kai ne madubinsa, kai ne madubinsa. Malam Bahaushe ya ce kai ne allon koyonsa. Sai ce fa in qallada ba'd ulama'i Fi dhalika fala inkara alaihi. Idan yayi koyi da wani sashi daga cikin maluma akan wannan mas'ala, to babu wani inkari a kansa, sai a ƙyale shi akan haka. Allahumma sai dai karatu zai zo ya bayyana masa. Karatu zai zo ya bayyana masa. Idan ya bayyana masa ya fahimci ga inda ake, shikenan, kaga alhamdulillahi. Illa an yuqallidahu fi mas'alatin yanqudu hukmahu fi mithliha. Sai dai idan ya yi koyi da shi ne a cikin wata mas'ala wacce take warware hukuncinsa, wato ta warware hukuncin wannan abin a cikin waninsa, wani abu makamancinsa, to sai a ce a'a, babu, wannan ba haka lamarin yake ba, ko watakila kai dai baka fahimci abin da abin yake nufi ba. Ina fata na fahimta. Ko dai baka fahimci abin da abin yake nufi ba. Fa in kana jahilan lam yunkaru alaihi. Idan jahili ne, to kar a masa inkari, domin in ka masa inkari zai iya wani katobara sama da wannan abin da kake gani za ka gyara. Sai a bi shi a hankali, domin bin shi a hankali ya kamata a yi, ka lallaɓe shi don mu gudu tare mu tsira tare. Wala ba'sa bi irshadihi ila al-aslahi, ya ce babu laifi, babu laifi a shiryar da shi zuwa ga ingantaccen lamari, a ce da shi ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, bi rifqin walinin. Yau in kun haɗu da shi kaga ya aikata kaza, to ba a yau ɗin za ka gaya masa kaza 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 ba. Kamar dai wani ne aka ce ya zo, wasu na zaune a irin dandali da suke zama matasa haka, sannan majiya ƙarfi, sannan kuma kuɗi na zuwa. Ka san matashi in kuɗi na shiga masa sannan kuma babu addini, sai a hankali, sai a hankali. Mata da maza suke zuwa a zauna a wannan wuri, a buga karta, a yi lido, a yi waye, a yi sharholiya, a kwanta a yi bacci a kan filo ɗaya, mace da namiji ba matarsa ba. To shi da a cikinsu yake, sai Allah ya shirye shi ya fita. Wata rana sai suka ce masa, dan Allah ka zo ka karantar da mu. Yana zuwa sai ya zo da Kitabul Kaba'ir. Ya zo da Kitabul Kaba'ir. Abu na farko sai ya karanta musu wannan hadisi, li'an yut'ana fi ra'si ahdikum bi mikhyatin min hadidin khairul lahu min an yamussa imra'atan la tahillu lahu. Yace da a ɗauki allura na ƙarfe ko a ɗauki ƙusa inci 9 a dubi maɗigar ɗayanku a kansa, a samo guduma a dake sai ya lime, hakan ya fi masa alheri akan ya taɓa jikin matar da ba tasa ba. Sai suka ce masa baka iya wa'azi ba, ba za su saurare shi ba, ba haka ake yi ba. Dole sai ya bi su bi rifqin walinin, ya ƙyale su da matan da mazan gaba ɗaya, ya ci gaba da karantar da su. Wata rana za su rabu da kansu. Ba zai yiwu a ce lokaci ɗaya ya kau da su ya farrake su ba, a'a, babu, karatu ne zai yi haka. Ina fata na fahimta. Fa innahu la yalzamuhu taqlida man qala bit tahrimi, la wa innama lam yunkar alaihi. Yace sai dai shi ba za a yi inkari a gare shi ba, a nuna masa a'a ba haka ba, dole a bi shi a hankali. Li'annahu lam yartakib muharraman, domin bai aikata haramun ba, bai yi wani haramun ba. Fahimta ce, ina fata na fahimta. Fahimta ce. Misali wanda yake sallah, muna sallah ni da kai, ni sai na yi jalsatul istirah na tashi, sannan da na zo tashi sai na yi ajinu, na dunkule hannuna na danne na tashi, kai kuma sai baka yi ba, babu wani abu. Ina fata na fahimta. Ba za a mini inkari ba a ce me yasa ban yi ba, ko kai da baka yi ba, ba za ka mini inkari ka ce me yasa na yi wannan abin ba. Ko kuma a'a, mun zo za mu yi sallah, ina kabbara Allahu akbar, ina tsayawa sai na kama alhamdulillahi rabbil alamin, na kama karatu ba tare da na yi du'a'ul istiftahi ba. Du'a'ul istiftahi, ko na yi du'a'ul istiftahi ko ban yi du'a'ul istiftahi ba, sallata ta yi.
An fahimci bayanin yan uwa? Akwai wasu abubuwa ne, lamura daƙiƙa, ƙanana ƙanana haka, sai ka tarar a cikinsu sai ya zama an samu farraƙar al'umma. Bayan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa haɗuwar al'umma rahama ne. Karka yadda dalilinka ya zama a samu fashal, a samu rabuwan al'umma akan wani abu wadda ba shi ne ba, ba komi ba ne. Allahumma za ka rabu da mutum ne idan har ka tabbatar cewa abin da yake aikatawa ɗin nan ya zama haramun, kuma wannan zai kai ga halaka. Wannan abin in aka bi shi zai iya kai ga mutane zuwa ga sabon Allah Maɗaukakin Sarki. To nan babu laifi, babu laifi a ce to yanzu kam bari a yi abin da ya kamata a yi. Na'am, fa innahu la yalzamuhu taqlida man qala bit tahrimi wala bil ijabi. To ya ce a nan fa innahu, abin sani dai shi shiwa wannan da yake koyi da wasu daga cikin sashin maluma bai lizimce shi ba yayi koyi da wadda ya ce da abu haramun ne, alhali abin ba wai haka yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala taqulu bi alsinatikumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Kar ku faɗi da bakinku lima tasifu alsinatikumul kadhiba, jazakumullahu khairan. Kar ku faɗi da abin da wato harcen ku yake siffantawa, kuna cewa wato da ƙarya, ku riƙa cewa wa hadha halalun wa hadha haramun, sai ku ce a wannan halal ne, wannan haram ne. Litaftaru ala Allahi alkadhib, domin ku ƙirƙiri ƙarya ku jingina wa Allah. To haka baya dacewa. Bai kamata a ce wato kun faɗi wani abin da ba haka yake ba. Duk abin da ka buɗi baki za ka faɗa, to ka sani cewa in dai akan ilimi ne kana wakiltan Allah da manzonsa. In dai akan ilimi ne na addini, ka sani kana wakiltan Allah da manzonsa. To ina ga kuma wadda zai wakilci Allah da manzonsa sai ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana wa Allah da manzonsa, ya kake tsammani in ya koma ya tadda Allah me zai samu? Babu shakka ba zai tari daidai ba, sannan kuma ba zai ga daidai ba, domin hakan baya dacewa. Au wala bil ijabi, ko ya ce a wannan abu wajibi ne a aikata abu kaza, dole ne a aikata shi, alhali ba wajibi ba ne. Alhali ba wajibi ba ne. Yana da kyau mutum idan zai yi magana ya san me zai faɗa. Intaha. Wa fi takhlisil ikhwan, a wani littafi da ake kira takhlisul ikhwan, ya ce wala ba'sa bi irshadil ammi ila ma huwa al ahwat. Babu laifi wato a shiryar da gama garin mutane zuwa ga abin da yake daidai fi dinihi, a cikin addininsa. Wai alhazai ne sun je aikin haji, sai wani ɗalibi ya zo yana musu tau'iya, yana cewa dangane da abin da ya shafi kaza, Shafi'iya sun ce kaza, Malikiya sun ce kaza, Hambaliya sun ce kaza, waɗannan sun ce kaza, Zahiriya ga abin da suka faɗa, kaza kaza kaza. Sai wata mata ta ɗaga hannu, sai ce eh baba, me kike cewa? Ta ce kai yaro, gaya mana wanne ne daidai, ka bar saɓanin sunan a tsakaninsu. Domin shi ammi ba wai karatu yake yi ba, wadda ka ajiye ne zaka karantar, shi ne zaka gaya masa ga abin da wane ya faɗa, ga abin. Amma wadda yake buƙatan gundarin ilimin yanzu ya yi amfani da shi, gaya masa kawai abin da aka daidaita a kai. An fahimce ni ko? Wannan shi ne. Amma ka ce wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, in ka zo majalin karatu ne, majalin ilimi, sai ka faɗi wannan. Amma kuma lokacin da ka tara mutane ka ce akwai maganganu da yawa, amma ni abin da nake gani, magana da tafi kwanciya mini a rai, wacce nake gani ita ce daidai, ita ce wacce kaza, shikenan ka wuce. Allah so idan ka je ka dubi wata kalmar ko wani bayani, wata maganar wadda tafi wannan gaba, Za ka iya zuwa a wurin karatun naka sai ka ce a kwanakin baya na faɗi kaza akan abu kaza, wadda a wancan lokaci shine na samu hujjoji masu yawa a kansa, to a yanzu ga abin da nake kai na hujja. Shikenan, magana ta ƙare, ka huta. In ka zo fagen ilimi kuma sai ka ce kaza da kaza da kaza da kaza, sai ka gaya musu. Wala bi munazaratil mujtahidi liyarji'a ila dalilin rajih. Mujtahidi bai kamata a ce kai ka zo ka yi ta jayayya da shi ba, domin ya koma akan dalilin da aka karkata zuwa gare shi. Dalilin da aka karkata zuwa gare shi. Misali, mutum ne ya zo, wato ka san cewa malami ne sosai, faƙihi ne sosai, muhaddisi ne sosai, ya san Alƙur'ani, ya san Larabci, sannan ya san addini, sai ya zo ya karanta maka wata matsala, sai ya ce da kai shi a ganinsa ga abin da ra'ayinsa ya tafi a kai, kai kuma ka ce dole sai ya koma akan wancan ra'ayi. Babu, bai dace ba, baya dacewa. Waqtilaful ulama rahmatun. Saɓanin maluma a cikin harka na ilimi, wannan ya ga cewa ba wai saɓani su yi faɗa ba, a'a, wannan ya ga cewa ni a nawa gani ra'ayina, to ina gani abin da ake cewa a dangane da mai azumi, inna lissa'imi da'watun inda fitrihi la turaddu, lallai shi mai azumi yana da wata addu'a wadda ba a mai da ita a lokacin da yake shan ruwa. Wannan sai ya ce ma to shi fahimtarsa kafin ya sha ruwa ne zai yi addu'ar. Wannan kuma ya ce a'a, shi a fahimtarsa bayan an sha ruwa ne za a yi addu'ar. Wannan kuma ya ce ma a'a, fahimtarsa a lokacin da zai sha ruwa. Kowa inda yake fahimta kenan. Menene hujjarka? Wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Rama ne, ilimi za a samu mai yawa. Farkon shan ruwa ne ko tsaki ko lokacin da ake shan ruwa za ka dakata ka yi addu'a, ko bayan ka gama shan ruwa za ka yi addu'a? Wannan duka ilimi ne. An fahimce ni yan uwa? Ilimi ne wannan, shi ake nufi waqtilaful umma ko waqtilaful ulama rahmatun. Wa ala hada, dalilin wannan ko akan wannan, fala yajuzul inkaru, baya dacewa kai inkari, illa liman alima anna al-fi'l alladhi yanha anhu mujma'un ala tahrimihi, face sai wadda ya sani cewa aikin nan da yake hani a kai maluman duniya sun haɗu akan haramcinsa, sun haɗu akan haramcinsa. Duk da yake dai gashi nan sai ce a to shi ɗin ma haramun ne, domin maluman duniya sun haɗu a kai, sun ce sun ba shi hukunci akan abu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan shi ne. To don haka idan mutum ya haka shi kenan ya yi, amma ba in ba haka ba to baya dacewa. Wa na'ni bin nahi anil inkari, muna nufi koko afwan, wa annal fi'l alladhi ya'maru bihi mujma'un ala ijabihi, ko kuwa a'a aikin nan da yake umurni a aikata da shi, wato duniya sun haɗu, maluman duniya sun haɗu akan wajibi ne a aikata shi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati, ko idan kuka tashi zuwa sallah. Sai malamai suka ce to ai alqiyamu bis salati ai adh-dhahabu ila salati, to baka isa ka zauna a gidanka sannan kuma ka ce kayi sallah a masallaci ba, ba zai yiwu ba. Akwai me tafiya. Don haka malamai sai suka ce tafiya zuwa ga masallaci kamar yadda sallah take wajiba, tafiyanka zuwa masallaci wajibi ne. Tafiyanka zuwa masallaci wajibi ne. Sun kafa hujja da wato hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law sallaitum fi buyutikum wa taraktum masajidakum la taraktum sunnata nabiyyikum.
Da a ce za ku yi sallah a gidajenku, ku bar masallatayyanku, da kun bar sunnan annabinku sallallahu alaihi wasallam. To sai suka ce tafiya zuwa ga masallaci wannan me shi ɗin ma wajibi ne, kamar yadda sallah wajiba ce. Sai ka ce, ah, to ai ba a ambace shi ba, shi ɗin ba a ce da shi shi ɗin nan zuwa masallaci, sai a ce ma a'a, ai as-sa'yu ila salati, tafiyanka zuwa masallaci tunda akwai wajibci, sallanka wajibi ne, to ka tashi ka tafi zuwa masallaci ɗin wajibi ne, don ba za ka zauna a gida ka yi sallah kuma a ce ka zauna a cikin sahu ka yi sallah a masallaci ba. To sai ka tuna aikin da za ka yi umarni da shi, lalle maluman duniya sun haɗu akan wajibcinsa. Wa na'ani bin nahi anil inkari, abinda muke nufi da hani akan inkari shine inkarul harami, inkarul harami, mutum yayi inkarin haram, wato kaƙi dukkan wani abu wadda zai kai ga mutane zuwa ga haramun. In dai mutane za su je ga nan, to ka ƙi shi, ka ƙi shi. Misali zan baku, ka fito neman kuɗi, yanzu da mai yayi tsada ɗin nan, ka je ka sha lita ɗaya 550. Misali ƙaddara a ce ka sha lita 10, 5,500 kenan ko? Ka kama hanya zuwa Yola, kana so ka yi tsinci ɗaiɗai a kan hanya, sai ka tafi daga nan zuwa Malofe baka samu kowa ba. Allah ya jarrabe ka, baka samu kowa ba. Sai wani ya tare ka, kana tsayawa sai ya ce maka yana da crate na giya, crate guda 15, za ka ɗauke shi ka kai shi Yola, zai baka ₦100,000. Sannan kai ka sha mai ka zo har nan babu wani, kuma kana tunanin ba mamaki ka tashi daga nan ka tafi har Yolan baka samu kowa ba, sannan ga kuɗi a nan, sannan baka da kuɗi a aljihu. Me ya kamata ka yi? Ka san irin wannan ɗaiɗai ne wanda Allah ta'ala zai ƙetarar da su wannan jarrabawar. Wani zai ce ma inna Allaha ghafurur rahim, tunda ba ni na sha ba ina ruwana. To kuma kar ka manta, daga cikin waɗanda aka tsinewa a cikin harkan giya akwai wanda ya ɗauki dakonta, akwai wanda ya ɗauki dakonta. To maimakon ka yi haka, sai ka tuna wani hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Dukkan wanda ya bar abu don Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai masa, wato zai maye masa mafi alkhairin wannan abin. Shikenan sai ka bari, ta iya yiwuwa kuma Allah ta'ala ya taimaka maka. Ko kuma abu na biyu, mutane ne kaga suna aikata laifi, suna aikata laifi, sai kaga suna girmama wani, amma kai kana da iko ka hana su wannan aikin tare da ɗan wani abu. Wani abin shine ihsani, domin malamai suna cewa ko a abin nan Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu yana cewa al-insanu abdul ihsani, mutum bawan ihsani ne. Idan dai kana masa ihsani to zai zan bawanka. Duk wani sharri da yake tare da shi na ya tuna ya maka, to in dai kana masa ihsani ba zai maka ba. Sai kaga cewa wannan abu da kake yi, bari ka yi inkarin abin da suke aikatawa, kar ka damu da abin da su za su je su yi da kuɗin, ko za ka ba su ka ce me za ku je ku yi, ban yafe ba, ku je ku sha giya. Wani zai ce ma ba zan karɓa ba, amma in ka bashi yau, gobe ka bashi, jibi ka bashi, gata in ka zo ka bashi, za ka ci mutumi na Kamar fa watakila in na baka abin nan fa za ka je ka sha ruwan jiri ne. Kar ka kira ta ma da sunanta. Ce masa watakila za ka sha ruwan jiri. Zai kai hannu ya sosa kai, tabbas zai ji nauyinka. Sai ka ce to tsakani da Allah ni dai in ruwan jiri za ka sha ba zan baka kuɗina ba. Zai ce a wallahi ba zan sha ruwan jiri da kuɗinka ba. Kuma wallahi ba zai yi hakan ba, domin ya sani cewa ta iya yiwuwa in ma ya karya wannan alkawalin yau, to akwai ran da Allah zai sanar da kai ko zai nuna maka cewa wannan abin ya auku. An fahimci bayanin? Ko kuma ka zo ka samu mutane zinace-zinace ya yi yawa a wurinsu. To abin da ya kamata kai, kana da iko kuma ka gaya musu su ji, to dole ne ka gaya musu, ka yi inkarin wannan abin, ka nuna musu ba daidai ba ne. Amma ka ƙyale su baka kyauta ba. Izzu bin Abdussalam yana cewa man nazala bi ardin fasha fiha zina fatakallama an hurmatil khamri faqad khana. Duk wanda ya sauka a wani gari, wannan garin ya samu zina ne ya yadu a garin, sai ya zo ya kira mutane ya musu nasiha, ya musu wa'azi akan haramcin shan giya, ya ce ya yi ha'inci. Ba abin da ya kamata ya ba kenan. Ba abin da ya kamata ya ba kenan. Ya gaya musu abin da ake ciki haliyan, abin da kuke ɗin nan ba daidai ba ne. Wannan shi yasa za ka ga limamai wasu lokutan za ka ga a sati irin abin da ke faruwa za su lura da shi sai su yi magana a kai. Ko kuma a cikin watanni wa abin da ake fuskanta ko wani harka da ya shafi ibada a cikin waɗannan watanni sai kaga sun yi magana a kai. Walau ankarahu inkaral irshadi aw amara bihi amara nusi wal irshadi fadhalika nushun wa ihsanun. Da a ce mai inkari zai yi inkari, inkarin wadda zai shiryar da mutane. In kai inkari ga mutane abinda ba zai amfane su ba, wani in ya ga dama sai ya ce je ka yi ta yi. Wai karuwa ta ga mai wa'azi sai ta ce sai ka yi. Ya ce masa, ya ce mata Allah ya ce annabi ya ce, ta ce sai ka yi. Kaga kenan wannan wa'azin bai amfane ta ba. To abinda za ka yi inkari ya amfanar da mutane, ko ka yi umarni da nasiha da shiryar da mutane, to wannan aikin ya ce nushun nasiha ce wa ihsanun kuma da kyautayi. Intaha, domin ka kyautata masa sannan kuma ka masa nasiha, ko babu komi wannan abin zai amfane shi. Amma idan ka ƙyale shi da zai kasance ne a cikin me? A cikin bata, a cikin fushi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To nan za mu dakata insha Allahu ta'ala, sai in mai duka ya kai mu gobe mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.